Amma abin da nake nema wajen Allah shine ranan da na shahada, Allah ya sa shahada da imani cewa ya yi ni mutum kuma na yi wa kowa adalci gwargwado. Wannan shi nake nema duniya. Amma duk wani abu banza ne. Abiola da duk kuɗin shi na yake. Wa yake magana sunansa? Ina su Dan Kabo? Ina su Abacha?
Ina Ado Bayero?
Ina Ado Bayero?
Ya sheke.
Kuɗi ne da mulki da kuɗi. In ka ce su Ado Bayero an kure.
Sai dai a ji su a wakan Ɗan Maraya.
Saboda haka wannan shi ne za mu bayar. Za mu ba ku kuma haƙuri, akwai wahala. Mu ne APC, mu ne kuka zaɓe mu, mu ne kuka ba mu mulki. Idan mun ce muku yau ba a yin wahala ba, mun zama azzalumai. Kuma idan mun ce muku a komai na tafiya daidai, ba za ku iya ba mu ansa ba. Amma in kun koma gidajenku, in kun hau darduma, za ku saukar mana da Suratul Munafiqun.
Hoza!
Tunda ba da mai gaskiya maka dole.
Saboda haka ana akwai wahala. Akwai wahala. Wuri ba lafiya ba. Wannan gaskiya ne. Ana sata mutane yanzu, za a ɗauke mutum a kai shi jeji ana cinikin shi kamar buhun masara.
Kidnappers.
Masara yanzu in mutum an ya same shi da kwanon masara, to sai ya nemi mobile police su mishi rakiya. In ba haka ba za a buga shi a ƙwace. Abokina ya ba da irin masara 20 kg wai a je a shuka. Wanda ya ba su kuma ba su da abin da za su ci ba. Da sun kai gona ba su ki shuki ba. Ba su ki shuki ba. Amma irin masara bai kai kasa ba. Sun dawo sun shuka ciki. Masara.
Wato shuka dai bai shuku ba kenan.
A babu. To saboda haka idan mun ce muku ba a wahala ba, to ba mu zama shugabanni na ƙwarai ba. Akwai wahala. Amma tunaninmu da fatanmu da abin da muke nema shine Allah ya kawo mana ɗauki. Domin shi shugabanci yadda ake ganin shi nan ba da saukin da muka gani ba. Da ni lokacin da muna campaign, ina ganin kamar mun je kawai za a kama shi a juya haka kamar sai daidai, a yi seti shi kamar agogo. Amma mun je ma, to wallahi tallahi ba mu gane bayan yamma da kare. Saboda haka haƙuri za a yi. Haƙuri za a yi. Abin da muke nema shine mu iya cika muku alkawari kafin wani zaɓe na zuwa. Domin ba mu cika wannan alkawari ba, zaɓe ya sake dawowa, to kowa zai zama kurma. Za mu ce muku yaya?
Ko kuma faɗa mu ki fahimta.
A faɗa gaskiya yanzu. Za mu ce muku waya, za ku ba mu shawara?
Za su dawo wurin mu kawai ba, mu tafi tare. Za su dawo lema kawai mu tafi tare. Za su dawo lema mu tafi tare. Baka ji Jega jiya ba ya ce da APC da PDP duk ya duba ga duk daidai ne. Jiya an yi hira da shi ai. Ka saurare shi ranar sati ma sun ce za su yi
abu. So, wannan shine abin da yake ciki. But abin da ni ya fi dame ni shine kasan ta yi seti. Kasan ta yi mene? Ta yi seti. Yanzu tafiya a Nigeria, da ka kama hanya, to ka riga ka sallamar sai ka kai. Saboda haka wannan shine za mu ba ma jama'a haƙuri. Dan ba wannan ne muka yi fata ba.
Akwai kuma waɗanda ka san shi tafiya. Abin da ya ba mu illa shine guguwan Buhari.
Gaskiya. Mun shiga danfo.
Domin ka ga guguwa nan ya kwashe su kunama da maciji da su makurna da zomo da bushiya, duk muna tafiya tare. To yanzu an kai an juya haka, za ka ji kunama ya harbe ka. Muna so mu yi gefe nan, ga bushiya yana suka. Kuma guguwa ne ya kawo su duka. Wallahi guguwa ne ya kawo su. In ba wannan guguwan ba, da killa yan tafiya nan da sun kai biyan buƙata.
PDP da suka tuba ne suka rikita shi.
Abin da fa ba PDP ba APC.
A'a. A'a.
Guguwan kenan.
Ai, Abin da ya ba mu wahala shine bayan da mun ci zaɓe, ya za ka gina sabon gida, ka sa gate, sai ka ba da shawara wai gate man ya buɗe shi bari haka.
PDP da suka tuba ne ba tuba.
Kuma duk wanda ya zo shiga mai gaskiya ne. Magana kenan, duk wanda ya shiga mai gaskiya. Da can kuma an ce bai da gaskiya.
Kuma muna yawo da handcuff ne fa.
Mai gaskiya.
Muna yawo da handcuff, an dawo kuma an buɗe ƙofa an bari. Yanzu wanda yana cikin daki shi za su mishi handcuff?
Babu. Ya zama wankeke.
Da saboda haka APC yanzu, mu yan APC din yanzu muna baya. Ko a Plateau nan, na ga wa gwamna, APC da ni da Lalong ne muka kawo.
Haka.
Mutum biyu.
Wannan haka.
A gwamnatin Lalong ba dan APC ba. To then, sanda muka ci primaries, kafin an doke shi daga PDP an kawo. Nuya Donjur ya yi wa Jonathan campaign, ya yi PDP, ruwa ya je ya bushe ya bar dan kada. Ya tuba a ranar sati, an ba shi jibi a ranar Ladi a coci. Sakataren gwamnati, su Pauline Tallen, duk yan PDP ne.
Duk jama'u.
Waɗanda muka yi wahala na APC nan, mun je aka yi nasara, yanzu babu mutum da na san shi da yake ciki. Ya za a yi gyara? An nada shugaban yan fashi, shine alkali na fashi. Za a yi adalci? Mai kara shi zai tafi gidan fursuna.
A dole ne.
Domin da duk alkali kawai da kallon shi, kai ba ka da hankali ba, ka tara dukiya yawa, kai shi remand. Amma an kwashe mishi kaya, shi za ta tafi remand. Saboda haka halin da mun shiga kenan. Ba laifi mu ne.